وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata domin ci gaba da karatun wannan littafi da muke na Arba'una Hadith a wannan masallaci na Masjidul Bukhari da ke wannan unguwa ta Tudun Maliki, Kumbotso Local Government, Kano State. Wannan shine zamanmu na 16 da izinin Allah, kuma yau muna 12 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin hadisi na bakwai, hadisin Abu Ruqayya Tamim bin Aus Addari radiyallahu ta'ala anhu. Za mu maimaita hadisin sai mu ci gaba daga gabar da muka tsaya insha Allah, wanda za mu tashi shafi na 63 ne, amma gabanin nan za mu sake maimaita hadisin insha Allah. An Abi Ruqayya Tamim bin Aus Ad-Dari radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: الدين النصيحة ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديث أبو رقية تميم بن أوس الداري, wanda ba shi da wani hadisi sai wannan a cikin marwiyat da ake rawaitowa, kamar yadda Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗa, kuma kamar yadda za mu gani. Yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal: addinun nasiha, addini nasiha ne. Thalathan, annabi ya faɗi haka so uku: addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha, addini nasiha ne, addini nasiha ne, addini nasiha ne. Ƙulna, sahabbai suka ce: liman ya Rasulallah? Nasiha ne gawa ya ma'aikin Allah? Ƙala, sai annabi ya ce: lillahi, nasiha ne ga Allah, wali kitabihi, nasiha ne ga littafin Allah alƙur'ani kenan, wali rasulihi, nasiha ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wali a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma ɗaiɗaikun musulmi sauransu wanda ba shugabanni ba kenan. Wannan muka ce gaɓoɓi guda nawa? Gaɓoɓi guda biyar. A wancan darasi mun kawo sharhin Imamun Nawawi da sharhin Imamul Khattabi da suka yi dangane da wannan hadithin. Mun tsaya akan daidai shafi na 63, wanda muka ce yau za mu tashi shafi na 60 da wancan satin 62, yau za mu tashi 63. An ga gurin ko? Malam ya ce fa in qila fa fi sahih al-Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam qala: idza stansaha ahadukum akha falyansah lahu. Wa huwa yadullu ala ta'liq al-wujub bil istinsahi la mutlaqan, wa mafhum ash-shart hujjatun fi takhsis umum al-mantuq, فجوابه أنه يمكن حمل ذلك على الأمور الدنيوية كنكاح امرأة ومعاملة رجل ونحو ذلك، والأول يحمل بعمومه في الأمور الدينية التي هي واجبة على كل مسلم، والله تعالى أعلم. Abin nufi shine, idan ba ku manta ba, ai a wancan darasi mun kwana akan wa amman nasihatu li a'immatil muslimin, dangane da nasiha ga shugabannin musulmi da ɗaiɗaikun musulmi. Muka ce akwai lokacin da takan zama wajibi akan ko dai malami ko mai faɗin gaskiya ya zama wajibi ya nasiha, haka ne? Akwai lokacin da kuma mutum ba zai iya ba saboda yanayi na imani. Shi yasa muka kawo wancan hadisin: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To wannan matakai ne da imani ke bayuwa. Wani matakin na imani, abin nan hana munkari ɗin, hannu zai sa ya hana, wanda muka ce wannan hukuma ce idan a bainar jama'a a gari ne. Amma idan a gidanka ne, kai ne mai inkarin munkari da hannunka, kai za ka kunna TV ko kai za ka kashe, kai za ka kawo, kai za ka fitar. To wannan kai ne hukuma a gidanka. Idan ka ga wani yaro ya dame ka, sai ku haɗu ku zane shi domin ya daina. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan kai ne hukuma a gidanka. Kaga wannan abu daidai ne. Hukuma ba sai a waje kaɗai ba, kai ma hukumar hizba ce a gidanka.
Allah ya ganar da mu. To a ci gaba da wannan sharhi sai malam ya ƙaro mana akan cewa fa in ƙila, idan da za a ce fa fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, idastansaha ahadukum akahu, idan ɗayanku ya nemi ɗaya ya masa nasiha, falyansah lahu, to ya masa nasiha. Wannan fi'ilan falyansah lahu kaga umarni ne aiko, kuma a wajen malaman usul wal amrul mutlaq yaqtadi al wujub. Idan aka yi umarni, aka saki umarni haka, to yana hukuntar da wajibcin abin nan, sai dai idan akwai wasu ƙara'inu ko ƙarina da take tusriful amral mutlaq ila annud, take kawar da wannan umarni sakakke zuwa mandubi maimakon wajibci. Amma a asalin abin annal wajib ko kuma annal amral mutlaqa yaqtadi al wujub, in aka ce ku yi kaza, to wannan umarnin na wajibi ne. In ka ji an ce ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, mandubi ne, to akwai wata ƙarina, wani dalili da yake abokantakar wannan wajibin na kai tsaye da zai juyar da shi ya zama mandubi ake nufi. An gane da kyau? Amma in ba dalilin nan, to a koma kan asali na alwajibul mutlaq yaqtadi alwujub. To a nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan stansaha ahadukum akha, idan ɗayan ku ya nemi ɗayan su yayi masa nasiha, wani ya nemi wani ya masa nasiha, to falyansah akahu. Kaga umarni ne a nan ko? Annabi ya ce to lalle yayi masa nasiha din. Malam ya ce wa huwa yadullu ala ta'liqil wujubi bil istinsahi la mutlaqan. Wannan yana ratayuwa ne, yana ta'allaka ne da wajibcin yin umarni a yin nasiha, la mutlaqan, ba wai yana ɗaukan hukuncin mutlaqi ba ne, in dai ya ce kai masa dole kai masa, a'a, yana nufin idan ya nemi ka yi to kai masa. An gane? Wa mafhumu shart, mafhumin wannan sharaɗin hujjatun fi takhsisi umumil mantuqi. Kaga wannan ai hujja ce wajen keɓance taksisin, a keɓance wancan umumi na mantuqi ɗin. Misali, idan stansaha ahadukum, idan ɗayan ku ya nemi yayi masa nasiha, to falyansa, yayi wa ɗan uwansa nasiha. To idan bai nemi ya masa nasiha ba fa, kaga wajibcin me baya kansa kenan. Ina fata mun fahimta. Fa jawabuhu annahu yumkinu hamlu dhalika, amsa ma ya ce za a iya amsa wannan da cewa za a iya hamlinsa, a ɗauke shi akan alal umuri ad-dunyawiyya, ma'ana dangane da al'amura na duniya. Ma'ana idan ɗayanku ya nemi wani ya masa nasiha dangane da al'amura na duniya, to lalle ya ainihin wato yi masa nasiha dangane da al'amura da suka shafi na duniya. Kamar me al'amura na duniya? Misali ka nikahi imra'atin, kamar auren mace, wa mu'amalati rajulin, da kuma mu'amalantar wani, wa nahwi dalika. Kaga waɗannan ababe ne ɓangaren mu'amalat. Wal awwalu, malam ya ce na farko, yuhmalu bi umumihi, za a ɗauki abu na farko dangane da gamewarsa fil umuri diniya, dangane da al'amura na addini, allati hiya wajibatun ala kulli muslimi, wajibi akan dukkanin musulmi. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine masani. Abun nufi shine, ma'ana idan da wani zai nemi wani ya masa ainihin wato wa'azi, to wannan za ka yi masa wa'azi tun da ya neme ka. Amma shi wa'azi ko nasiha yakan bayu akan ɗaiɗaikun mutane ne, idan wasu suka tashi suka yi, sun sauke laifin akan gaba ɗaya. Idan da kuma gaba ɗaya za a yi shiru ba a yi ba, to kaga laifin za a dawwama a ci kenan. Allah ya ganar da mu. Qala al-imam Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid yake cewa laysa, zai sharhin nasa shi kuma ko yake cewa laysa litamimi dari radiyallahu ta'ala anhu ghairu hadha al-hadith. Me yasa nace ghairu, ban ce ghaira ba, kuma ban ce ghairi ba? Na'am, Mala Aliyu, me yasa nace ghairu, ban ce ghairi ba, ban ce ghaira ba? Limadha? Laysa litamimi dari radiyallahu anhu ghairu hadha alhadith. Daidai ne ko kuskure ne? In daidai ne me yasa, in kuskure ne me yasa? To kan mu ci lokaci ko? Laisa me take yi ba tana daga cikin akhawatu kana ko inna? Tana cikin akhawatu kana ko?
Idan kana ta zo, tarfa'ul mubtada, tana kuma yi wa khabar menene? Nasaba. Wannan mubtada din sai a ce ismu kana marfu, khabar din kuma sai a ce khabaru kana mansub. Misali, kana Allahu aliman hakiman. Ko ka taɓa ji an ce kana Allah alimun? A'a, kana Allahu aliman. To ita ma laisa idan ta zo tana sanya wannan ta ɗauke irin ‘yan uwan abin da kana yake ɗauka. Ba cewa kai laisal birru ba ko laisal birra. Eh, akwai kira'o'i guda biyan wannan kuma sai kai karatu ka bambance wannan da wancan. Akwai laisal birru an tuwallu wujuhakum da kuma laisal birra an tuwallu wujuhakum wa laisal birru yunsabu fi ula. Kira'o'i ne guda biyu, ma'ana duk akwai taujihin su. To a nan gurin laisa wancan gairu ɗin nan shine ismu laisa mu'akhkhar, an jinkirta shi. Shi kuma wannan litamimi dari jaru wa majrur ne fi mahallin nasbin khabaru laisa muqaddam. An gane da kyau? Sai kana haɗawa da nahau sannan zaka fahimci larabci da kyau. Haka suke littattafan ba wasali, an gane? To in kana so ka fahimci karatu sai da nahau gaskiya. Laysa litamimi dari radiyallahu anhu ghaira hadha alhadith. Tamimu dari ba shi da wani hadisi in ba wannan ba, in ji Ibnu Daqiq al-Eid. Wan nasihatu, in aka ce an nasiha, kalimatun jami'atun ma'anaha iradatu jumlatil khairi hiyazatal haddi, ko kuma hiyazatan li haddil mansuhi lahu. Ma'ana in aka ce an nasiha, kalima ce jami'a wacce ta tattaro abubuwa da dama. Ma'anaha, ma'anarta iradatu jumlatil khair, shine kana nufin jumla alkhairi, dukkanin wata matattara alheri kana so, hiyazat li haddil mansuhi lahu, domin ka samar wa wanda kake masa nasiha. A fari haka mutum ya kamata ya ɗauki nasiha. In ka ne masa nasiha, kana so dukkanin wani alheran duniya da ma na lahira ka sama masa ne mafita. Haka annasihu ya kamata ya zama. An gane da kyau? To Allah ya sa mu zama haka. Wahiya min wajizil asma, ita kalmar nan tana daga cikin takaitattun sunaye, wa muktasarul kalam, an gane, kuma waɗanda suke da takaitattun zantuna. Walaysa fi kalamil arab, babu a cikin zantuttuka na larabawa kalimatun mufrada, wata kalma guda tilo, yustawfa biha al-ibara an ma'ana hadhihi al-kalima, wacce kalma ce ɗaya da za a kawo ta ta yi dodorido da wannan kalma. A'a, kalma ce da ita kaɗai ta bayar da wannan ma'anar da ake nema. Kama ƙalu, na'am, kamar ita nasiha ɗin ba, na'am, kama ƙalu, kamar yadda suka ce fil falah laysa fi kalamil arab, ma'ana kamar yadda suka faɗa dangane da kalmar alfalahu, laysa fi kalamil arab kalimatun ajma' li khairai dunya wal akhirati minha, babu wata kalma a harshen larabci da ta tattaro alherin duniya da lahira kamar ka ce wa mutum alfalahu. Kalmar falah, babu wata kalma da ta tattaro alherin duniya da lahira kamar kalmar alfala. To babu wata kalma da ta tattaro kaso wa mutum alheri domin masa nasiha da wa'azi kamar kalmar nasiha, in ji Ibnu Daqiq al-Eid. Ina fata mun fahimta. Malam ya ci gaba da cewa wa ma'ana qaulihi ta'ala an-nasihatu ay imaduddin wa qiwamuhu. An-nasiha ma'ana imanuddin, ginshikin addini, wa qiwamuhu ay nizamuhu, ma'ana da kuma tsarinsa shine an-nasiha. Ka qaulihi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hajju Arafa ay imaduhu wa mu'zamuhu. Ma'ana lokacin da Annabi ya ce al-hajju Arafa, ai kaga yana nufin menene? Dogaran aikin hajji kacokan ɗinsa yana game Arafa. Wanda bai samu Arafa ba, ba hajji. Kuma yana daga cikin mu'zamuhu, mafi girman sha'air na aikin hajji. Wa amma tafsirun nasiha, to a nan ku yi haƙuri, zan ɗan yi tuƙin tsaye, zan karanto na fassara saboda kusan duk abin mun faɗa cikin tafsirin Imamun Nawawi da Imamul Khattabi. Malai cewa amma ban so ne skipping ɗinsa ne gaba ɗaya a ce ba mu karanta wani abu ba. Wa amma tafsirun nasiha wa anwa'uha, fa qala al-Khattabi, amma dangane da tafsirin nasiha da nau'ikanta, Imam al-Khattabi wa ghayruhu min al-ulama suke cewa An-nasihatu lillahi ta'ala, nasiha wa Allah madaukakin sarki, ma'anarta a munsarifun ila al-imani bihi, yana tafiya ne kai tsaye zuwa kai imani da Allah, wa nafyu shirki anhu, ka kore masa dukkanin wani shirka, wa tarkul ilhad, ka bar ilhadi. Me ma na ce ilhadi wancan satin? In an ce mulhidi, waye mulhidi? Me ilhadi? Aha, pagan ko? Wanda bai yadda da wani addini ba, bai yadda da wujudillahi, samuwar Allah ba. To kalmar ilhadi ita kuma asalinta karkata, al'udul, ka karkacewa ko dai gaskiya ko abin da yake na tabbaci. Wallazina kafaru, Allah, wallazina hum ba ita ba, yulhiduna fi ayatina. Na'am, innal ladhina yulhiduna fi ayatina, waɗanda suke karkacewa ayoyinmu, suke ilhadi a ciki, suke sauke su ba inda ya dace ba. To ma'ana wa tarkul ilhadi fi sifatihi, da rashin yin ilhadi cikin sifofin Allah, ma'ana ka canza ma'anonin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata yana da su. Wa wasfihi bi sifatil kamali, da siffanta Allah da siffofi na kamali da aljalalu, ma'ana na ɗaukaka da girma, kulluha, dukkaninsu ka yadda da su. Wa tanzihuhu an jami'in naqa'is wal qiyam bi ta'atihi wa ijtinabu ma'siyatihi wal hubbu fihi wal bughdu fihi wa jihadu man kafara bihi wal i'tirafu bi ni'matihi. Ina jin ai mun yi wannan ko dai mu fassara din. Wal qiyam bi ta'atihi wa tanzihuhu, ka tsarkake Allah an jami'in naqa'is, daga dukkanin wasu ayyuka na naqasu, na tawaya, wal qiyamu bi ta'atihi, da kuma tsayuwa da da'a wa Allah madaukakin sarki, wajtinabu ma'siyatihi, da nisantar saban Allah, wal hubbu fihi, da yin soyayya dan Allah, wal bughdu fihi, da kiyayya dan Allah. In zaka so ka so dan Allah, in zaka ki ka ki dan Allah. An gane? Wa jihadu man kafara bihi, da kuma yaƙar ko jihadin wanda ya kafircewa Allah, wal i'tirafu bi ni'matihi, da yin i'tirafi, ka san Allah ya maka ni'ima, wa shukru alaiha, da godiya ga wannan ni'ima ta yadda za ka yi aiki. An gane da kyau? Wal ikhlasu fi jami'il umur, da kuma yin ikhlasi akan dukkanin al'amura, wa du'a'u ila jami'il awsafil madhkura, da kuma kira akan dukkanin waɗannan awsaf, siffofin da aka ambata, wal hathu alaiha, da kwaɗayi ko kwaɗaitarwa a kansu, wa talattufu bin nasi, da kuma bi a sannu wa mutane wajen kiransu ga Allah ɗin. To dukkanin wannan yana daga cikin ma'anar yin nasiha ga Allah. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi yake cewa wa haqiqatu hadhihi al-awsaf, haqiqanin waɗannan siffofi, raji'atun ila al-abdi, suna komawa ne ga bawa, fi nushihi nafsihi, wajen yewa kansa nasiha. Idan ka lura da kyau, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun an nushin nasir, saboda Allah ai mawadaci ne ga nasihar mai nasiha. Allah yana buƙatar wata nasihar ka ne? A'a, in kai waɗannan abubuwan shine ma'anar kai ma Allah nasiha, ma'ana kayi wa kanka. Domin me? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Wa amma nasihatu likitabihi subhanahu wa ta'ala, to abin da ake nufi da nasiha da dangane da littafi na Allah, fa bil imani bi anna kalam Allah ta'ala wa tanzilu, nan ne ko? Bi anna kalam Allah ta'ala wa tanzilahu la yushbihuhu shay'un min kalamin nasi, shine kai imani bi anna kalam Allah, cewa zancen Allah, wa tanzilahu, da abin da ya saukar, la yushbihuhu shay'un min kalamin nasi, babu wani da yake kamanceceniya da shi cikin zancen mutane. Dukkanin wanda ya ƙoƙarin ya kawo wai irin Alƙur'ani, wallahi sai ka gane ƙaryarsa. Malfilu malfilu wa ma adraka malfilu laha udhunani, da kaza da kaza, da ka gane wannan ƙarya ce. Dole ka gane bogi ne, ba Qur'ani ba ne. Wala yaqdiru ala mithlihi ahadun min al-khalqi, babu ɗaya daga cikin mutane da ya isa ya iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani mai girma ko zance na Allah. Thumma ta'zimuhu, sannan ka girmama littafin Allah, wa tilawatuhu haqqa tilawati, da kuma yin tilawarsa maƙurar tilawa, wa tahsinuha, da kyautata ta, wal khushu'u indaha, da yin khushu'i, kankan da kai lokacin da kake ƙira'a din, kake karanta Alqur'ani, wa iqamatu hurufihi fi tilawa, ka tabbatar da haruffan yadda aka sanya su haka suke.
Na kalkala kai kalkala, na gunna kai gunna, na imala kai imala, na ikhtilasi kai ikhtilasi, na ishba'ul maddi ko ishba'ul kasri ko ishba'ul fathi ko ishba'ul dam, ka bi su yadda aka sanya su. Wadhabbu anhu li ta'wilil muharrifina, da kuma ɗauke dukkanin waɗanda suka kawo kutse ko jirkici cikin harufan Alƙur'ani, ka ɗauke musu wannan abin, ma'ana ka bayar da abin da yake na gaskiya. Wa tasdiqu bima fihi, ka gazgata abin da yake cikin Alƙur'ani mai girma. Wal wuqufu ma'a ahkamihi, ka tsayu akan hukunce hukuncensa. Wa tafahumu ulumihi, da kuma fahimtar ilimin makan Alƙur'ani. Wa amsaluhu, da misalan da suka zo cikin Alƙur'ani. Akwai misalai da ko akwai misalai kamar wanne? Al-amthal suna nan da yawa cikin abin nan. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kaga wannan misali ne. Aw kasayyibin min as-sama'i fihi dhulumat wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi, misali ne. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi la yakhluqun la yastati'una, innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Kaga misali ne ko da makamantan ire-iren waɗannan. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard, da makamantansu. To dukkan imani da wannan, wal i'tibaru bi mawadi'ihi, kai kuma ɗauke izina da abubuwan da suka zo. Wa tafakkuru fi ajaibihi, da kuma yin tafakkuri dangane da ababen mamaki na Qur'ani. Wal amalu bi muhkamihi, kai aiki da muhkam, mun ji mai muhkam a wancan karatun. Wa taslimu li mutashabihihi, kuma ka sallama dangane da mutashabi na Qur'ani. Wal bahthu an umumihi, kai bahasi, kai bincike dangane da abin da yake umum, abin da yake umumi na cikin Alqur'ani mai girma. Wa du'a ilaihi, kai kira zuwa gare shi. Wa ila ma dhakarna min nasihatihi, zuwa ga abin da muka ambata da dangane na nasiha zuwa ga Alqur'ani. Wa amma nasihatu li rasulihi, abin da ake nufi da nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa tasdiquhu ala risala, shine ka gazgata manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da manzancinsa. Wal imanu bi jami'i ma ja'a bihi, duk abin da ya zo da shi kai imani da shi. Wa ta'atuhu fi amrihi wa nahyihi wa nusratihi hayyan wa mayyitan, kai masa da'a cikin umarninsa da haninsa da taimakon annabi hayyan wa mayyitan, yana raye da baya raye. Zaka raye shi yana raye, an zaka taimake shi yana raye, kai yaƙi tare da shi, ka yaɗa iliminsa yana nan baya nan, ka yaɗa sunnarsa, ka tabbatu akan sunnarsa, duk abin da za ka yi me ya ce. Wa mu'adatu man ada, ka ƙi kai ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da annabi. Wa muwalatu man wala, ka so wanda ya so annabi. Wa i'zamu haqqihi wa tawqiri, ka girmama haƙƙin annabi da matsayinsa mai girma. Wa ihya'u tariqatihi wa sunnatihi, ka raya hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ijabatu da'watihi wa nashri sunnatihi, ka amsa da'awar annabi, ka yada sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa nafyu tuham, ko tuhuma ya ce ko, ka kuma kore tuhuma ko at-tuham, tuhumce tuhumce. At-tuhumatu mufrad, at-tuham jam'i, an gane? Dukkanin wasu tuhumce tuhumce, misconceptions da ake sanyawa a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, yi tsayin daka wajen ka kayaki waɗannan tunane-tunanen. Wasti'tharu ulumihi wattafaqquhu fi ma'aniha, wasti'thar a ulumiha, da kuma samun ilimin muka na ita sunna ɗin da yaɗa su, wattafaqu fi ma'aniha, da kuma yin fahimtar su cikin ma'anarsu. Waddu'a ilaiha, da kira zuwa gare su, wattalatu fi ta'limiha, da kuma bi a san wajen koyar da ita. Wa i'zamuha wa ijlaluha, ka girmama su, ka mutunta su. Wa ta'addubu inda qira'atiha, kai ladabi lokacin da zaka karanta su. Wal imsaku anil kalami fiha bighairi ilmin, in baka da ilimi ka kame dangane da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai ka ce kanzil a ciki ba. Wa ijlalu ahliha, da kuma girmama ma'abota sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, lintisabihim ilaiha, dan sun ainihin wato jingina ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa takhalluqu bi akhlaqihi, kuma ka ɗabi'antu da ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'addubu bi adabihi, ka ladabtu da ladubban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka iya ba, wane mutum, amma yi koyi Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha lil kirami falahu. Ku koyi in ba za ku iya kamanceceniya din ba. Wa mahabbatu ahli baitihi wa ashabihi, da kuma san iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wa mujanabati man ibtada'a fi sunnatihi, da kuma ainihin wato ka nesanci dukkanin wanda ya bidi a cikin addini, fi sunnati, a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw ta'arrada li ahadin min ashabihi wa nahwi dhalika, ko kuma ya zo ya soki ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin waɗannan suna daga cikin menene ma'anar yin wasici ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma nasihatu li a'immatil muslimin, Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya ce nasihar da ake nufi dangane da shugabannin musulmi shine mu'awanatum ala al-haqqi, ka taimake su akan gaskiya, wa ta'atuhum, kai musu da'a, wa amruhum bihi, da kuma umarninsu, watan ka umarce su akan wannan yin da'a din, wa tanbihuhum, da kuma yin faɗakarwarsu, ko kuma ya zama umarnin da suka yi kai musu da'a, wa tanbihuhum, kai musu tambihi ko tambihin da suka yi ka faɗakastu, wa tadhkiruhum, ka faɗakas da su, ka tunatar da su Allah, bi rifqin wa lutfin, bi a sannu a hankali, wa i'lamuhum bima ghafalu anhu, ka sanar da su dangane da abin da suka rafkana a kansu, an gane da kyau, wa tablighuhum min huquqil muslimin, ka sanar da su dangane da haƙoƙin musulmi da yake a kansu, wa tarkul khuruj alaihim bisayfi, kada kai fito na ka dinga musu addu'a ta nagarta. Yau idan ka ɗauki wannan tsarin sai a ce a ai ya gana da shugaban ƙasa. An ka ɗauki wannan tsarin cewa ku dinga yi wa shugabannin nan addu'a, ku bi su a sannu, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai a ce an ba shi wani abu ne. Ba haka ba ne ɗan uwa. Kada kai tunanin wai duk malamin da ka ji yana cewa a ba a sannu wai an siye shi ne. Wallahi hunaka ulama rabbaniyun, akwai malamai na Allah. Duk yadda zamani ya kai ya kawo, baka taɓa rasa waɗanda suke akwai na Allah, kuma babu wanda ya siye su, babu wanda ya ba su wani abu. Ina fata mun fahimta, kamar yadda mun yi dogon bayani a wancan. Amma abin da muke cewa, in an daki nan to a daki nan, ma'ana idan aka ce a musu addu'a kuma lalle ne din a tunatar da su Allah. Wannan tunatarwan wani lokacin cikin ruwan sanyi, wani lokacin fa sai an kausasa, wani lokacin sai sun ji rugugin nan sannan suke sanin me yake faruwa. To ya danganta, maslaha ita take bayuwa, me ya kamata a yi, menene bai kamata a yi ba. Wa amma nasihatu ammatul muslimin, dangane da nasiha kuma ga shugabannin ko kuma sauran musulmi ga baki ɗaya, malam ya ce wahum man ada wulatil amri, to su ne waɗanda ba shugabanni ba. Fa irshaduhum li masalihihim, ta yanda zaka nusantar da su dangane da maslahohinsu, fi akhiratihim, dangane da lahirarsu, wa duniyahum, da kuma dangane da duniyarsu, wa i'anatuhum alaiha, da taimakonsu akan wannan, wa sitru auratihim, malam ka sitirce sitirar dan uwanka, kamar ya al'aurar dan uwanka. Al'aurar dan uwanka ba yana nufin kadai al'aura ta gangan jiki ba, wataƙila yana aikata wani laifin da bai bayyana wa al'umma ba, yi masa nasiha domin ya daina. Amma kai kullum ƙoƙarin bin diddigin wane wane an ce mutumin kirki ne, ni kam sai na gano mutumin banza ne wannan. To duk wanda ya ɗauki wannan ya ɗauki dimar magaji da nishi, gabanin ya kawo tsiraicin wancan shi za a fara tarar da nasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tatabba'a aurata akhihi tatabba Allahu aurata. Dukkanin wanda yake ta bibiyar tsiraicin ɗan uwansa, wai sai ya ga bakinsa, sai ya ga muninsa, to shi ma Allah zai bibiyi nashi. Sai mu ga da bibiyar ka da bibiyar ta Allah, wa za a yi saurin tonawa asiri? Allah ya ganar da mu. Kuma wannan ba lasisi ba ne shi kuma mai yi idan ya ga yana yi ba a kama shi ba, ta lalace mai kamar sake, mai kamar sake. Tuba ga Allah, Allah yana son ka da rahama ne. Wataƙila yadda ya sitirce ka a duniya, a kiyama zai ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma ban gaya wa kowa ba. To yadda na sitirce ka a duniya, a yau ma zan sitirce ka na binne ba wanda zai ji, tafi aljanna. Hisaban yasiran kenan. Allah kai mana hisaban yasira.
To malam ya ci gaba da cewa wa sitratu auratihim wa saddu, nan ne ko wa saddu khalatihim, ma'ana ka toshe wasu abubuwa na abin da suke na ɓoyuwansu da suka ɓoyu, wa daf'ul madarri anhum, kuma ka tunkuɗe abin cutarwa gare su, wa jalbul manafi'i lahum, ka so musu abin da zai so musu na alheri, jawo musu abin alheri, wa amruhum bil ma'ruf, umarce su da kyakkyawa, wa nahyuhum anil munkar, da hannun su dangane da mummuna, bi rifqin, a hankali, wa ikhlasin, da ikhlasi, wa shafaqatu alaihim, kana musu, kana tausasa musu, wa tawqiru kabirihim, kuma kana girmama manyan su, wa rahmatu saghirihim, kuma kana jin kankan su, ma'ana kana jin kankananun su. Dan Allah haka muke? To duk mai wa'azi ko duk mai nasiha haka ake buƙatar kai wa ɗan uwanka nasiha. Sai ya ce menene? Wa takhawuluhum bil mau'izati hasana, da kuma samar musu, kai musu wa'azi da ingantacce da abu mai kyau, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati hasana, wa tarku ghishihim, da barin yaudararsu, algus kenan yadda Bahaushe yake faɗa ko, man ghashana, ita ce kalma, falaisa minna, baya tare da mu wanda zai dinga yaudarar ɗan uwansa musulmi, baya tare da mu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasaduhum, da kuma hasadar yan uwanka, baya, ba daidai ba ne. Yana daga cikin yin nasiha ka bari wa ɗan uwanka hasada. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, kuma ya so musu abin da yake so wa kansa na alheri. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wai yau tsaba izgilanci, wai sai ka ji an ce wai ustazi ya zo bati ko? Wai idan ka ga mutum yana son abin ka ya jawo maka wannan hadisin, wai ustazu ya so bati. Babu wani bati, imani imani ne. Wani ya ganka da waya mai kyau sai ya ce wannan waya ku ta burge shi, yana so ka bashi. Wallahi wani imani zai ɗauka ya bayar, kuma in ya bayar Allah sai ya bashi wata. Wani gida ne ka gama ginawa, gabanin ka shiga kawai sai ka ga wani ya fi ka buƙatuwa zuwa gare shi, akar maka Allahu zo ka shiga. Wallahi sai Allah ya baka wani inda ikhlasi kai. Muna ɗaukan abun ne just as a theory kawai, kamar labari ne kawai, an gane? Kawai tanzir ne muke ta karanta su, ba ma ɗaukar sunnonin Annabi muna sanya su a waƙi'un al'amali a yau da gobenmu. Wannan yau da goben sahabbai suka ɗauko suka sa, shi yasa suka zamo sun gagaru wannan al'ummar lokacinsu. Mu ma idan ka gwada yau, wallahi za ka zamo na daban a gurin Allah. Allah ya ba mu iko. Sannan muka ce wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi ko wa yakrah lahum ma yakrah li nafsihi min almakruh, ya kyamatar musu abin da ke kyamatar wa kansa na abin ki, wa dhabbu an amwalihim wa a'radihim, kuma ya kiyaye musu dukiyoyinsu da mutuncinsu, wa ghairu dhalika min ahwalihim bil qawli wal fi'li, da makamancin waɗannan dangane da halayya sauran mutane, dangane da furucinsu da aikinsu, wa hathuhum, kuma ya kwaɗaitar da su ala takhalluqi, akan su ɗabi'antu bi jami'i ma zakarnahu, da duk abin da muka ambata min anwa'in nasihati, na dangane da nau'ikan nasiha. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wan nasihatu, Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya ci gaba da cewa kaga nasiha fardu kifaya, fardu kifaya ce, idan wani yayi ya ɗauke wa wasu. Amma da duk mutanen Tudun Maliki misali za su haɗu, babu malami, babu mai nasiha, to wannan dukkanin 'yan Tudun Maliki sun saba Allah misali. Amma idan aka samu wane da wane da wane sun tashi, to wannan laifin gama garin ya ɗauke, ya zama fardu ain a ɗaiɗaikun wasu. Ina fatan fahimta. Yawwa. Wan nasihatu fardu kifaya idza qama biha man yakfi saqata an ghairihi, to sai ya zamo wajibcin ya ɗauke. Yanzu bari na ce wani abu. Na ba da misali da Tudun Maliki dangane da nasiha. In muna nasiha muna maganar wa'azi da karantarwa da karatu. Ban san current population na Kano State da ake bayarwa ba, amma nawa ne a baya-baya da aka fa, miliyan nawa ne Kano State? Miliyan 12?
20 ko? Miliyan 20. To wannan ihsa'iyyar da suke bayarwa, dole za mu fa haka ai ko? Amma kaddara ta miliyan 20, kai ba ta miliyan 15, shikenan. Malamai fitattu da ka sani a garin Kano, aka ce lissafo mana su, mutum nawa za ka iya lissafawa? Wataƙila aka fara hango wane da wane da wane da wane da wane, kenan za ka iya lissafe su. To in na ce ƙididdige mana mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso Local Government, aiki ja. To amma yanzu fa malaman jihar Kano na ce lissafe mana su, ka fara ƙoƙarin lissafe su da me? Da hannu. Abinda nake so na kai mu gare shi shine wannan wa'azi ko karantarwa ko nasiha, kada fa ya zamo muna saɓan Allah fa ba mu sani ba fa. Yau akwai yankin da idan ka je, wallahi ba su da wanda zai karantar da su addini. A cikin miliyoyin al'umman nan da muke ɗauke da ita, miliyan 15, 18, 20, ɗaiɗaikun masu faɗakarwa nawa ne? Da malaman da mabiyansu, almajiransu, ɗaliban ilimi, matasansu da ƙananansu da manyansu, dukkaninsu za ka ce sun kai miliyan 10 ne? Sun kai miliyan 5? Sun kai miliyan 1? Ba su da yawa. Za ka iya ƙididdige su daga malaman har mabiyansu. Wannan ya nuna kenan ashe fa muna buƙatar zaratan masu isar da saƙonni lungu da saƙo, ba birni kaɗai ba, ka hangi ƙauyuka da muke ɗauke da shi. To yau idan kai Allah bai baka isar da salo na isar da wa'azi ba, to me kai domin a isar da wa'ancan ai musu nasiha da wa'azi? Kada ya zama mu je gaban Allah ba mu da hanzari, kai ba kai ba, kuma baka tallafa an yi ba, kuma masu yi kana zagin su. Allah ya kiyashe mu. Malam yake cewa wahiya lazimatun ala qadri at-taqa, wajiba ce gwargwadon yadda aka samu iko, ita nasiha din kenan ko. Wan nasihatu fil lughati al-ikhlas, nasiha a harshen Larabci ana nufin ikhlasi. Yuqalu nasahtu al-asla idha safaituhu wa qila ghayru dhalika wallahu a'lam. Ana cewa nasahtu al-asla, zaka yi wa zuma nasiha ne? A'a, nasahtu al-asla idha safaituhu, idan na tace zuma, to wannan za a ce menene? Kayi nasiha. To wannan daga nan ne aka ciro kalmar nasiha. Muka ce kamar mai maka nasiha yana so ya raba ka da dukkanin dattin abin da kake na rashin kyau zuwa wanke ka a bisa abu mai kyau. An gane da kyau? Madalla. Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya kare. Ku je magana shafi na 60 da saura minti nawa? Jazakallahu khair. Da saura ko? Saura awa ɗaya. To shikenan, yau dai Allah da za mu gama wannan littafi nan. Oh, wannan babin ba littafin ba. Wane mutum? Qala Shaykh Sa'idi, Imam Sa'idi yake cewa karrara annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-kalimata ihtimaman lil maqam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan kalma. Wace kalma kenan? Wace kalma? An-nasiha. Ba ya ce addinun nasiha ba, addinun nasiha, addinun nasiha, har so nawa? So uku. To ya maimaita wannan ne ihtimaman lil maqam, saboda muhimmantar da yanayin da yake magana, wa irshadan lil umma, da kuma faɗakas da al'umma, an ya'lamu haqqal ilm, ya sani su san ainihin wato haƙƙin ilimi, anna dina ma'ana an ya'lamu haqqal ilm, afwan, su sani maƙurar sani, anna dina kullahu, cewa shi addini gaba ɗayansa, zahirahu wa batinahu, zahirinsa da batininsa, munhasirun fin nasiha. ‘Yan uwa, gaba ɗaya ya dunkulo, ya killatu ne a cikin nasiha gaba ɗaya. Shi yasa ya maimaita addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Wa hiya alqiyamu tam bi hadhihi alhuquq alkhamsa, kuma waɗannan su ne tsayuwa tabbatattu da waɗannan haƙoƙi guda biyar kamar yadda muka ji su. Fan nasihatu lillahi, ita nasiha ga Allah, al-i'tirafu bi wahdaniyatihi, bi wahdaniyatillah, shine kai i'tirafi da ɗayantakar Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da ita. Wa tafarruduhu bi sifatil kamali, kuma ka tabbatar da tilantakar Allah. An gane tafarruduhu ma'ana ɗayantakar Allah, tilantakarsa, bi sifatil kamal, da sifofi na kamala.
Dukkan wanda ba Allah ba yana da siffa ta tawaya a tattare da shi, amma banda buwayi jalla jalaluhu, shi kadai ne ba shi da me, ba shi da tawaya. Ala wajhin la yusharikuhu fiha musharikun bi wajhin min alwujuh, ta fuskar da babu wani wanda zai iya fuskantar Allah a ce wai yayi dodorudo da shi ta wajen kamala, wane mutum? Wal qiyamu bi ubudiyyatihi zahiran wa batinan, da kuma tsayuwa akan bautar Allah zahiri da baɗininta. Wal inabatu ilaihi, yana daga cikin ma'anar nasiya ga Allah komawa ga Allah subhanahu wata'ala kullu waqtin bil ubudi, kullu waqtin bil ubudiyya, a dukkanin kowane lokaci ka koma ga Allah ta ɓangaren yin bauta, wa talab, da kuma nema, ragabatan wa rahbatan, da kwaɗayi da tsoro. Kana kwaɗayi kana tsoro, haka ake so ka bauta wa Allah. Yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba, suna fatan rahama ta Allah, suna tsoron uquba tasa. Dukkanin wanda zai fifita ɗaya daga cikin wannan ya halaka. Wani idan ya fifitar da me za mu ce kwaɗayi, me kwaɗayi, kwaɗayin rahama ta Allah, ma'ana ai duk abin da aka taɓa kai rabu da ni, inna rabbi ghafurur rahim, Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne mai jin kai, eh mai gafara ne mai jin kai. Kullum abin da aka taba shi mai gafara ne mai jin kai, Allahu ghafurur rahim, Allah zai masa gafara. Ya janibantar da wannan janibin, ya manta da wa'idi, ayoyin narko, to ya halaka. Idan kuma mutum ya zo ya janibantar da ayoyin wa'idi, ai shi kai, tunda Allah ya ji rugugin aradun da aka tabbatarwa da 'yan wuta, shi kan wallahi ba zai sha ba, ina ai ya halaka ya kaɗe. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, azabun alim, azabar Allah mai raɗaɗi ce. An gane da kyau? Yayi ta kawo ayoyin nan na halaka da tabbatuwa a wuta, ya ji shi kam ai ba zai taɓa sha ba, ya haye, ya halaka ya, to wannan shi ma halakakken ne. To me ake so ka zamo? Bainal khawfi war raja, ka zamo tsaka-tsaki, kana kwaɗayin fatan Allah zai maka rahama, kuma kana tsoron mai uƙubarsa. Amma idan za ka ɗan fifitar da wani ɓangare, fifitar da janibin rahama ɗin da izinin Allah. An gane da kyau? Allah ya ba mu rahamarsa. Malam ya ci gaba da cewa a ma'a taubati wal istighfari da'im, tare da tuba da istighfari da wamamme, li'anna al-abda, saboda shi bawa da kake gani, la budda lahu min at-taqsir fi shay'in min wajibatillah, babu makawa sai ya yi tasgaro wajen wasu wajibabban al'amura dangane da mahalicin Allah Maɗaukakin sarki. Bari ne tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisi ingantacce, ido da kake gani yana zina, hannu yana zina, sai me? Wannan gabbai suna zina ko? Zuciya ta gazgata ko ta farji ya gazgata ko ya ƙaryata, zuciya ta karɓa ko ta ƙi karɓar wannan abin. Wanda ya kalli abin da bai halatta ya kalla ba ya saba Allah. Wanda ya taba abin da bai halatta ya taba ba, wace ba muharramansa ba, ya saba Allah. Kai dabdala ka je inda yake haramun, ka saba Allah. To yaya? Akwai wanda zai sha a duniya ta TikTok, a duniya ta Facebook, a duniya ta Instagram, social media? Kai ajiye waɗannan. Ka fita masallaci, ka ga mutane kasiyatun ariyat, mata kenan, ga su da tufafi amma ba tufafi. Ya za ka yi rayuwan? Shikenan za ka zamo an sa maka glass mai duhu, ka zamo makaho na ƙarfi da yaji. Abin da ake so, kai iya ƙoƙarinka wajen kada ka sake idanka bisa haram, kada ka sake hannunka ya taɓa haram, kada ka sake kunnenka ya ji haram, kada ka sake ballantana ka zake. To duk waɗannan su ake kiransu muqaddimatul jima, az-zina afwan, ma'ana 'yan saƙo gabatarwa na me, na zina. To su Allah kuma ya haramta, wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To kuma su ne a wani lokacin ake kiransu allamamu. Ka gane allamamu? Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha illa allamam. Allamam da wahala kaga mutum ya iya kuɓuta daga ire-iren su, amma su ma din ba su tabbatuwa akan lamamu. Idan sun yi, sur'ana ma yatubun, cikin gaggawa suke yi domin su koma. Wani zai ce, a to ma lamamu halal ne, to duk lokacin da ya je zance sai ya lamamu. Duk ko ba haka ba ne ne? Ina jin wani malami sai ya halatta lamamu. Allamam Ba halatta shi aka yi ba. Babu yadda ka iya ne, ka fada du da ka yaƙa, ka yaƙi shaiɗan ya yaƙe ka, ka ja ya ja, sai ka ga kawai saboda gazawa taka. Amma wanda yana so dama, wai wani hadda na sani yake, dan me ba a tura shi NYSC kudu ba? Saboda me? Kun gane me yasa? Saboda ai ba wanda ya sani a can, zai abin da ya ga dama. Aka ce dan me? Ai Allah ya ce ban da lamamu. To kaga shi in ya aikata wannan ya zama kabira ce minal kaba'ir a haƙƙinsa. An gane da kyau? Saboda yana soyarwa da kansa abu ƙarami, yana ganin sa ba komai ba ne, wanda hakan sai ta gan shi mafi girman masu girma. To Allah ya ganar da mu. Malam ya ci gaba da cewa li annal abda la budda lahu min at-taqsir fi shay'in min wajibati Allah ta'ala aw at-tajarru ala ba'd al-muharramat. Ko wani lokacin ma kaga yayi tajarru'i. Me tajarru'i? Yayi jara'ar da kaga mutum yayi ƙarfin hali ya je ya aikata abubuwa na haram. Wa bitawbati al-mulazima wal istighfar ad-da'im yanjabiru naqsuhu. To idan mutum ya samu tuba mai lazimta, a koda yaushe yana ta yin tuba da istighfari dawwamamme, to insha Allahu yanjabiru naqsuhu, to wannan tawaya a hankali zai zamo ana yana yanjabir, ma'ana yana ƙarfafa, ana ƙarfafa har a shafe masa wannan abin da ya wa yatimmu amaluhu wa qawluhu. Allah ya ba mu lada. Wa amma nasihatu li kitabillahi ta'ala fa bi hifdhihi wa tadabburihi. Abinda ake nufi nasiha ga littafin Allah shine hifdhuhu, haddace shi da yin tadabburinsa. Kenan idan ka haddace Alkur'ani, kana daga cikin waɗanda suke nasiha da Alkur'ani. Yi ƙoƙari ka dinga tadabburi tintintini, ka san larabci, ka san ma'anoninsa, kuma ka yi aiki da shi. Wa ta'allumu alfazihi, da sanin me lafuzan Alkur'ani suke ɗauke da shi, wa ma'anihi, da ma'anoninsa, wal ijtihad fil amali bihi, da yin aiki tukuru wajen ƙoƙarin kana aiki da abin da Ƙur'ani ya zo da shi, fi nafsihi wa fi ghairi, a karan kansa da waninsa. Wa amma nasihatu lirrasul, amma nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa hiya al-imanu bihi wa mahabbatihi. Fa hiya al-imanu bihi shine imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatuhu, da kuma soyayya gare shi, wa taqdimuhu fiha ala nafsi, da gabatar da annabi akan rai, a karan kanka ka fifita annabi sallallahu alaihi wasallam, wal mali wal walad, da dukiya da 'ya'ya, wa atba'ihi fi usuli dini wa furu'ihi, da kuma atba'ihi, da mabiyansa, fi usuli dini, ma'ana kaso mabiyan, kaso waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa atba'uhu kenan, kaso waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam fi usuli dini wa furu'ihi, dangane da usul na addini da kuma furu na rassansu. Wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, afwan, wattiba'ihi, da bin annabi sallallahu alaihi wasallam fi usulid dini, bin annabi a cikin usulid din, ababuwa usul da kuma furo, akwai usul akwai furo, to dukkanin su ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, gabatar da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam akan faɗin kowane ne shi. Annabi shine jagaba, shine red line. Wal ijtihadu fil ihtida'i bi hadiyihi wan nasri lidinihi. Wal ijtihadu fil ihtida'i bi hadihi, kayi ƙoƙari wajen shiryuwa da shiriwar da shiriya annabi sallallahu alaihi wasallam, wan nasru lidinihi, da kuma taimakon addinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma nasihatu li a'immatil muslimin, amma abin da ake nufi da wannan nasiha dangane da shugabannin musulmi, wahum wulatuhum, su ne shugabannin musulmi, min al-imam al-a'zam, tun daga kan babban shugaba. Misali lokacin da ake khilafa, musulunci mai jagoranci bai ɗaya, ko ya zama khalifa musulmi na duniya bai ɗaya, ilal umara, zuwa sauran sarakuna ko ka ce gwamnoni, wal quda, da alƙalai, ila jami'i man lahum wilaya amma aw khasa, ga dukkanin waɗanda suke wilaya, ma'ana suke da jagoranci manya da kuma gamamu da waɗanda suke ɓantattu. Fa bi'tiqadi wilayatihim wasam wa ta'ati lahum, ma'ana malam ya ce fa bi'tiqadi wilayatihim, da ƙudirin yi musu ɗa'a jagorancinsu, Was-sam' wa ta'ati lahum, da ji da yi musu da'a da biyayya gare su. Wa hathun nasi ala dhalika, wa hathun nasi ala dhalika, da kwadaitar da mutane akan haka. Wa badli ma yastati'uhu min irshadihim, da kuma mutum ya bayar da abin da ya sami iko wajen shiryar da mutane akan haka. Wa tanbihuhum ila kulli ma yanfa'uhum wa yanfa'un nas, da kuma nusantar da shugabannin dangane da abin da zai amfanar da su da abin da zai amfanar da sauran mutane. Wa ilal qiyami bi wajibihim, da kuma yi musu nasiha dangane su tsayu da abin da yake na wajibinsu. Wa amma nasihatu li ammatil muslimin, nasiha dangane da gama garin musulmi gabaki ɗaya, sauran musulmi, afwan, ba gama gari na ce saura waɗanda ba shugabanni ba. Fa bi an yuhibba lahum ma yuhib li nafsihi, ta yadda zai so musu abin da yake so wa kansa, wa yakrah lahum ma yakrah li nafsihi. Mun faɗi wannan ko. Wa yas'a fi dhalika bi hasabi al-imkan, zai yi wannan aiki gwargwadon ikonsa. Fa inna man ahabba shay'an, me zai sa'a ilaihi, saboda dukkanin wanda yake son wani abu zai tashi ya aiki dan shi. Wajtahada fi tahqiqihi wa takmilihi, ya tashi domin ya tabbatar da wannan abun ya ga ya kammala shi. Fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam fassara an-nasihata bi hadhihi al-umuri al-khamsati allati tashmalu al-qiyam bi huquqillahi ta'ala. Annabi ya fassara nasiha da waɗannan abubuwa guda biyar ɗin waɗanda suke ƙunsar tsayuwa da haƙoƙi na Allah Maɗaukakin sarki, wa huquqi kitabihi, da haƙoƙi na littafin Allah, wa huquqi rusulihi a rasulihi, da kuma haƙoƙin annabinsa, wa huquqi jami'il muslimin, da haƙoƙin ainihin wato gabaki ɗaya musulmi, ala ikhtilafi ahwalihim wa tabaqatihim, gwargwadon yanayinsu da kuma matakansu da matsayinsu. Fa shamala dhalika addina kulla, sai hakan ya ƙunshi addini gabaki ɗayansa. Walam yabqa min shay'in illa dakhala fi hadha al-kalam al-jami' al-muhit, babu wani abu da ya saura na addini face an fayyace shi a cikin nan. Ko akwai wanda ya saura? Wallahu a'lam, in ji malam Ibn Uthaymin. Kamar yadda muka saba, ga abubuwan da za mu ɗauka nan, ku je wa fi hadha al-hadithi fawaid. Fawaid na wannan hadisin, malin ya ce na ɗaya, inhisaru din fi nasihati, ma'ana gabaki ɗayan addini ya killatu a cikin nasiha ne. Faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, addinun nasiha. Mun ji wannan ɗaya kenan. Na biyu, anna mawatinan nasiha, guraren da ake nasiha, khamsatun, gurare ne guda biyar: ga Allah, ga littafin Allah, manzan Allah, shugabannin musulmi da sauran musulmi wanda ba shugabanni ba. Akwai abin da ya fita daga nan? Mun baka assignment. Na uku, alhathu ala nasihati fi hadhihi almawatin alkhamsa, an kwadaitar dan a dinga yin nasiha ga waɗannan gurare guda biyar ɗin. Li'annaha idza kanat hadhihi hiya ad-din, fa innal insana bila shak yuhafizu ala dinihi wa yatamassaku bihi. Tabbas idan waɗannan su ne aka killace addini a cikinsu, babu shakka mutum zai kiyaye su kuma zai riko da su gyamgyam akan ainihin wato addininsa. Wali hadha ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an-nasihata fi hadhihi al-mawatin al-khamsa. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam, lihadha ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya an-nasiha, nasiha fi hadhihi al-mawatin al-khamsa, a cikin waɗannan gurare guda biyar. Na huɗu, tahrimul ghish, a ciki akwai tahrimin algus ko ma'ana yaudara. Li'annahu idza kanat an-nasiha ad-din, saboda idan nasiha ta zama addini, to fal ghishu diddun nasiha, yaudara ita kuma mecece? Kishiyar menene? Nasiha ce. Fa yakunu ala khilafi din, sai ya zama yaudara ba addini ba ce. Dukkanin wanda ya yaudaru wani, to wannan ba addini yayi ba. Kuma mu gane a yau, dukkanin wanda musulmi zai iya zuwa ya aikata aikin da ba na musulmi ba, in za ka yi adalci kada ka hukunta shi akan cewa shi ɗin yana wakiltar musulmai ne. Shi musulunci da kansa yake wakiltar kansa da kansa. An gane da kyau? In ka ga ɗaiɗaiku sun yi wasu abubuwa, to ba wai koyawa musuluncin ba ne. In sun yi daidai, sun dace da daidan musulunci. In sun kuskure, sun bi son zuciyarsu ne kawai. Ahir Musulunci bai taɓa kuskure ba. In kaga ɗaya ɗaya ko sun yi ba daidai ba, wannan kansu ne, amma ba musuluncin ne ya ce ai haka ba. An gane da kyau? Wa qad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ruwayar Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna, dukkanin wanda ya yaudare mu baya tare da mu. Yaudara illa ce. Ka fitowa da mutum a gaskiya, ka gaya masa gaskiyan nasiha, ko dai ta masa daɗi ko kada ta masa daɗi, ko ya ji ko kada ya ji, kai dai aikinka ka faɗa masa. In ka faɗa ya yi kuka gaba, komai taka ja masa ya biya, ko kamar da yadda wani mawaƙi yake faɗi. To Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu damar yin aiki da wannan hadisi faɗa mai faɗin gaske. Allah ya ba mu ikon yi wa 'yan uwanmu nasiha da kuma aiki da nasihar da mu ma ake mana. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Kamar yadda aka sani, a kwanakin nan an yi wa ciyaman na wannan masallaci aiki, yana ƙara samun sauƙi. Ubangiji Allah muke roƙo da ya ƙara tada kafaɗunsa, ya sanya masa kafara ne da dukkanin waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, waɗanda suke a kwance. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su, ya ba su ladan jarabta da aka ɗora musu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa mu cika da imani idan tamu ta zo. Allah ya sa mu cika da imani ga baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya mana albarka cikin Rajab. Allah ya mana albarka cikin wannan wata na Sha'ban. Allah ya isar da mu Ramadana da rai da lafiya, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi da ake ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su riski daren Lailatul Qadari. Allah ya sa muna daga cikin wanda ba za su yi wahala cikin azumi ba, ba za su yi kishirwar banza ba, ba za su yi jimirin dakon samun ladan banza ba. Allah ka ba mu abin da mafiya alherin mutane suke samu a cikin watan Ramadan. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, kamar ina ban kwana.